Assalamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Litinin, 5 ga watan Ramadan a shekara ta 1444, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan uku a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, a darasinmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 13 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 14, kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin surar. Jiya mun tike da faɗin Allah: wa idza qila lahum aminu kama amana nas qalu anu'minu kama amana sufaha. Da haka yau za mu tashi wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna. Darasinmu na huɗu ko? Ina jin na huɗu kenan ko na biyar? To, na biyar, amma a cikin surar darasi na uku kenan. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce wa idza laqul ladhina amanu, kuma yana daga cikin ɗabi'un munafukai idan suka gamu da waɗanda suka yi imani. Malai ce asluhu, asalin laqu, laqiyu shine asalin kalmar, akwai ya'un tsakanin ƙafun da kuma wawun. Wazifati dhamma lil istisqali, laqiyu, ya'un din tana da dhamma, sai aka shafe dhammar saboda za ta yi nauyin faɗa akan harshe. To tunda an cire wasalin dhamma, yanzu saura harafin ya'un din, shi kuma bai da wasali. Malai ce thumma ya'u, sannan ita ma ya'un din sai aka zo aka cire ta, ita kuma liltiqa'iha sakinatan ma'al wawi, saboda ta zo da ɗauri kuma gabanta akwai waw. Ƙa'ida idan harafin ya'un ya zo da ɗauri gabansa waw ya zo, to dole a cire ya'un ɗin. Daka daga laƙiyu sai kalmar ta koma laƙu dan a samu sauƙin faɗa a kan harshe, bisa ga ƙa'idar walaƙad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Da haka shi ƙur'ani ko da wata kalma ce ta zo a cikinta wacce za ta a cikinsa wacce za ta yi nauyi akan harshe wajen faɗa, to sai an sassauta ta don ya zama an samu sauƙin faɗarta. Kuma Allah shi yake sassauta ta bisa ga ƙa'idojin da ya sanar da masana wajen furcin kalmomin Larabci da yadda ake saita su. To da dai asalin kalmar laƙu laƙiyu ne, sai ya koma laƙu saboda laƙu ya fi sauƙin faɗa sama da laƙiyu. To Allah ya ce wa idza laqul ladhina amanu, munafukai na daga cikin ɗabi'unsu na fili yin fuska biyu. In suka gamu da muminai, ƙalu, sai su ce da su amanna, mu ma mun yi imani, dan a yadda da su, dan a sake jiki da su, dan a rinka rufe ƙofa da su. Alhalin kuma hakan suna yi ne ba da gaske ba, dan su rinka yin zagon ƙasa ga musulunci da musulmi, dan su rinka ɗiban asiran musulmi suna ba wa kafirai dan su yi galaba a kansu. Ubangiji ya ce wa idza khalau ila shayatinihim, idan kuma suka koma zuwa ga shaiɗaninsu. Mala ya ce ai raja'u, suka kauce suka komo zuwa ga shaiɗaninsu, shine ma'anar khalau ɗin. Kalmar ashayatin a nan ana nufin shugabanninsu na ɓata, domin duk wanda yake jagorantar mutane akan ɓata to shaiɗani ne, ko mutum ne ko aljani ne. Shi yasa shugabannin ɓata a nan Allah ya kira su da suna shaiɗanu, kamar yadda Allah ya faɗa game da waɗanda suka jagoranci mutane na aljanu wajen yi wa Annabi Sulaimanu ƙage da sharri, cewa wai Sulaimanu ba mu'jiza yake da ita ba, sihiri yake yi da ita, da wannan sihirin ne yake juya aljanu. Alhalin mu'jiza ce Allah ya bashi yake juya aljanu da ita. To sai Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sun bi abin da shaidanu suke yadawa game da mulkin Annabi Sulaiman. Shaidanu a nan ana nufin shugabannin bata. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce wa idza khalau ila shayatinihim Idan suka koma zuwa ga shaiɗanunsu na ɓata, qalu, sai su ce da su, inna ma'akum, lallai mu muna nan tare da ku. Sake fuska da kuma furta kalmar imani da muka yi a zahiri ga muminai ba mun yi ba ne dan mun yadda da su, ba kuma mun yi ba ne dan da gaske muke yi. Inna ma nahnu mustahzi'un, kawai izgili muke musu, shigo shigo ba zurfi muke musu. Malai ce ash-shayatin ko ash-shaytanu huwa man ya'rifu al-haqqa wa yatamarradu anhu. Duk mutumin da ya san gaskiya kuma ya kangare mata, to shine shaydan, ko mutum ko aljan. Kuma ana samu a cikin mutane, ana samu a cikin aljanu. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jin wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wa huwa isharatun ila sinfi rabi'i. Mala ya ce nan nuni ne zuwa ga kaso na huɗu na mutanen da suka tattaru a Madina, kamar yadda muka yi bayani. Wa humul yahudu, su ne Yahudawa, domin su munafukai iyayen gidansu waɗanda suke ziga su kuma waɗanda suke yin aiki a madadinsu su ne Yahudawa. Su suka dasa su su zame wa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsala, su zame musu ‘yan leƙen asiri a cikin musulmai. Malai ce shubbihu bi shayatin, an kamanta su ne da shaidanu, fit tamarrudi, wajen kangarewa, wal inadi, da taurin kai. Wa humul muzhiruna al kufra, wa humul muzhiruna li kufrihim, su ne waɗanda suke bayyanar da kafircinsu. Su wa? Su Yahudawa kenan. Su ba sa ɓoye kafirci, su suna bayyanar da kafirci ne a fili. Ba sa ɓoye ƙiyayya ga Annabi, su suna bayyanar da ƙiyayya su ce a fili. Saɓanin munafukai, su ko suna bayyanar da musulunci a fili, suna ɓoye kafirci a ɓoye, suna nuna soyayya a fili, suna ɓoye ƙiyayya a zuci. Malai ce mithlu Ka'ab bin al-Ashraf, irin su Ka'ab dan Ashraf, wa asnafihim, da ire-iren su, lil musharakati fil kufri wa idafatihim ilaihim lil musharakati lil kufri. An jingina munafukai zuwa ga su, an ce shayatinihim, saboda sun yi tarayya da su a cikin kafirci. Da haka in suka gamu da su, qalu li Allahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Allah shine majibincin al'amarin mutane na ƙarai, da haka in ka taba su shi yake rama musu, in kai musu izgili kamar shi Allah ɗin kaiwa. Da haka shi yasa sai ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, ko kuma ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana tare musu fada, yana rama izgilin da ake musu. Malai ce yujazihim, Allah ya nemi musu sakamako bistihza'ihim, da izgilin da suke wa bayinsa na ƙwarai. Waya mudduhum, kuma yana ingiza su, yumhiluhum, yana tsahirta musu, fi tughyanihim, a cikin shishigin su, tajawuzihimul hadd bil kufri, shine ketarewar iyakarsu da suke yi ta hanyar kafirci. Ma'ana kafirai suna kafirci, munafukai suna munafurci, amma Allah yana ƙyale su ba dan sun gagare shi ba, sai dan yana tara su, kuma yana so ya yanke musu hanzari, kuma yana so ya kai su wata kwanar da in ya damƙe su a nan kuma ba za su kubuce ba. Shi Allah yana da haƙuri, ba sau ɗaya ake masa laifi ya kama bawa ba, sai ka daɗe ka ne masa laifi, sai kuma daga baya sai ya kama ka. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yakan ɗaga wa azzalimi kafa ta yadda in ya kai lokacin da ya damƙe shi kuma ba zai kubuce ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kada ka taɓa tsammanin in kana ba daidai ba Allah yana zira ma ido kamar kafi ƙarfinsa ne. A tara ka yake zuwa ga ranar da zai kama ka, ranar da kuma in ya kama ka to kashinka ya bushe. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce ina tsahirta wa kafirai, ina barin su suna yin abubuwan da suke yi ba dan sun fi ƙarfi na ba. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Ka tsahirta wa kafirai, ni ma ina tsahirta musu ne zuwa wani ɗan lokaci. Da haka wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Ubangiji yana ƙyale su cikin zaluncin su, suna daɗayi, suna ƙara tarawa kansu da kansu zunubi da laifi, kuma Allah yana daɗa yanke musu hanzari. Malai ce ya'mahuna yataraddaduna tahayyuran, suna ɗimuwa, suna kai kamo a firgice, kai kawo a firgice, a ɗimauce. Ma'ana suna yin abin da yake ba daidai ba, ba su san ma ina suka nufa ba a rayuwa, ba su ma san mecece makomarsu ba. Su suna ganin tunda suna laifi Allah ya ƙyale su, to kamar ma abin da suke yi daidai ne. Ula'ika, irin waɗannan, allazina ishtaraw dalala, su ne waɗanda suka sauya bata bil huda, ta hanyar miƙa shari'a.
Kalmar ishtira shine siye da siyarwa, ka bayar da kuɗi a baka kaya. To shi wanda ya zaɓi ɓata akan shiriya, kamar yayi abin da ake gani ne a ganin ido na ciniki tsakanin mai siye da mai siyarwa. Ka ba da kuɗi ka karɓi wani abu a madadinsa. To shi duk wanda kaga ya ba da kuɗi ya karɓi wani abu, ko da kuɗin suna da kima, shi a wajensa abin ya fi masa kuɗin kima. Mutumin da yanzu ya je kanti ya ba da ₦10 sai aka ba shi sabulu, yanzu a zahiri menene ya fi masa kima a wajensa? Sabulu. Shi yasa ya iya ba da kuɗi don ya karɓi sabulu, duk da kuɗin suna da kima. To amma shi a wajensa kimar sabulu yanzu ta fi ta kuɗi, amfanin sabulu a wajensa ya fi na kuɗi. To haka kafirai Allah yake kwatanta abin da suka yi na zaɓar ɓata a kan shiriya, kamar siye da siyarwa ne. Sun ba da abin da su suna ganin bayi da kima a wajensu, sun karɓi wanda suke ganin a wajensu ya fi kima, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Addinin musulunci da shari'a Allah subhanahu wataala ita kake iya ba da komai don ka same ta, ba wai ka ba da wani abu ka ba da ita don ka karɓi wani abu ba. To amma su a zahiri sai suke nuna kamar sun fi son ɓatan nema akan shari'a, irin fin soyayyar mai siye akan abin da ya siya sama da kuɗin da ya miƙa. To da haka Ubangiji ya ce ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, waɗannan su ne waɗanda suka musanyi ad-dalalata bata bil huda ta hanyar miƙa shari'a. Malai ce istabdaluha biha, sun sauya ko sun musanyi ad-dalalata bata biha da ita shari'ar da Allah ya zo musu da ita ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko duk wanda ya haka bai riba ba a kasuwanci. Duk mutumin da ya ba da maɗaukaki ya karɓi makaskanci, to shi yayi asara cikin kasuwancinsa. Duk mutumin da ya yadda ya karɓi ko menene a madadin shiriyar Allah, to wannan bai yi ribar musanya ba, bai kuma yi ribar siye da siyarwa ba. Shine Allah ya ce fa ma rabihat tijaratuhum, da dai kasuwancin su bai yi riba ba, ai ma rabihu fiha, su din ba su yi riba ba a cikin kasuwancin. Bal khasiru, bar ma dai hasara suka yi limasirihim ila nari, domin ƙarshe wuta za su je, almu'abbadati alaihim, wutar da za su dawwama a cikin ta, za a dawwamar da ita a kansu. Ubangiji ya ce wa ma kanu muhtadina, da dai masu irin wannan ɗabi'a ba su kasance shiryayyu ba. To ka gane bambanci tsakanin munafukai da kafirai da kuma bambancin muminai. Su muminai Allah ya tabbatar musu da shiriya, su kuma kafirai da munafukai Allah ya kore musu shiriya. Domin muminai a can baya Allah ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim wa ula'ika humul muhtaduna. Amma su kuma a nan sai ya ce fa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Da haka da mumini da kafiri kishiyoyin juna ne, da mumini da munafiki kishiyoyin juna ne. Wannan yana kan shiriya, wancan yana kan bata. Wannan yana kan daidai, wannan yana kan kuskure. Wannan zai shiga aljanna, wancan zai shiga wuta. Wannan yana kan imani, wancan kuma yana kan kafirci da munafurci. Allah ya tsare mu.
Amin. Ba da lada.
To da haka dai abin da wannan aya take daɗa fito mana da shi na ɗabi'un munafurci shine raba fuska biyu. Na faɗa mana a darasin baya ka'idar shi musulmi kaifi ɗaya aka san shi. In a in a a a a waje ɗaya Allah ya halatta maka kai fuska biyu shine a inda ka tabbatar da za a cutar da kai. Ubangiji ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bi wa ila Allahi al-masir. Ubangiji madaukakin sarki ce ahir kada mumini ya riki kafiri koma bayan mumini dan uwansa a matsayin masoyi. Duk wanda kuma yayi haka ya zama abokinka, masoyinka na kusa da kai, wanda ka fi yadda da shi cikin hulɗarka, kafiri ne ba musulmi ba, to ka sani fa laysa min Allah fi shay'in, ba kai ba Allah, kun raba gari. An gane ko? To a ina ne yake halattar mumini ya riƙi kafiri a matsayin masoyi, ya sake masa, ya masa fara'a? Shine Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kuna tsoron za su iya cutar da ku. Wajen da in ka ɗaure kafiri fuska zai cutar da kai, in ka nuna masa faɗa a zahiri zai cutar da kai, kuma kafircin ya fi ƙarfin musulunci a wannan wajen, kafiran sun fi musulmin ƙarfi. To a nan ne Allah subhanahu wataala ya ba wa musulmi damar ya saka wa kafiri fuska, ya nuna masa ƙauna a zahiri, ko da a zuci baya son sa. Wannan shine ka'ida. Shine Abu Zar al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wani daga cikin su, kamar yadda Imam al-Bukhari ya faɗa, ya rawaito cikin Sahih al-Bukhari, ya ce inna lanaksharu fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum.
Yau da dama mukan sakarwa waɗansu mutane fuska, amma a zuciyarmu tsine musu muke yi, ba ma son su. Su ne suwa? Su ne kafirai. To amma kai da ɗan uwanka musulmi bai halatta ba ya zama fuskarka daban da shi, zuciyarka kuma daban da shi. Kai masa dariya kuma a zuci ka ɓoye masa ƙiyayya. Kai masa fatan alheri a zahiri kuma a zuci ka ke tsine masa. Tsakanin musulmi da musulmi babu wannan. In ku hakan tana kasancewa, to lallai ɗaya munafiki ne. Me yin wannan ɗin yana yin abin da ake kira da suna munafurci. Shine a zahiri ya nuna yana tare, a baɗini kuma baya tare. Idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Shi yasa Mutanabbi ya ce yana daga cikin ɗabi'un munafurci yin haka, fuska biyu. Yutika min tarafil lisani halawatan wa yarugu fika kama yarugu tha'labu. A zahiri munafiki zai maka daɗin baki cai cai, ka ji kamar yana son ka, kamar abokin tafiya ne ciki da bai. To amma kuma a zuciyarsa ba haka ba ne, a zuciyarsa mummunan ƙuduri da mummunan takidi yake da shi game da kai. Da haka shi musulmi mai kaifi ɗaya ne, in AA ne, in a'a a'a ne, in dai ba a hali na tsoron cutarwa ba ga wasu daga cikin kafirai. Sai Allah ya ce mi?
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم، فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ya ce masaluhum, misalin kafirai. Kalmar masalu bi ma'anar wasfu, kamannin kafirai, dan a daɗa gane su, Allah zai daɗa fito mana da su fili. Da haka a larabcin aka ce masaluhu bi ma'ana wasfuhu, kamanninsa. Kamar yadda Allah ya ce game da sahabbai, zalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injil, ai zalika wasfuhum fit taura wa wasfuhum fil injil. Haka da Allah ya ce laisa kamislihi shay, ai laisa ka wasfihi shay, ba wanda ya kama da Allah ta dukkan fuskar kamanceceniya. Masaluhum, misalin kafirai, abin nufi kamanninsu na zahiri da fili da ake iya gane su da shi bayan wa'ancan. Malai ce sifatuhum fi nifaqihim, ana nufin sifar su a wajen munafurcin su. Kamathalil ladhi istawqada naran, kamar misalin wanda ya je ya kunno wuta ne, ai auqada fi zulmatin, ya kunno wuta lokacin da yake cikin duhu. Shi munafiki lokacin da yake cikin kafirci yana cikin duhu, to sai kuma Allah ya kawo masa musulunci, to shi kuma musulunci haske ne. Yanzu wanda yake cikin duhu ya samu haske, me ya kamata ya yi? Sai ya riƙa hasken kuma ya tattalinsa. Kamar misali mutumin da yake tafiya cikin dokar daji, cikin tsananin duhun dare, baya ko iya ganin gabansa, sai ya hango hasken wuta ko sai aka kawo masa hasken fitila, me ya kamata ya yi? Ya tattali wannan hasken, domin da wannan hasken zai ga gabansa, zai samu tsira ya kai ga inda yake so ya kai. To haka munafiki ya kasance, da yana cikin duhun kafirci, sai Allah ya kawo masa hasken musulunci. Domin kafirci Allah yakan sifanta shi da duhu, musulunci kuma Allah yakan sifanta shi da me? Haske. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nuri wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Adh-dhulumat a nan ana nufin kafirci, an-nur kuma ana nufin musulunci. To shi yasa Allah madaukakin sarki a wata aya cikin suratul Nur ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Sai ce auka dhulumatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun dhulumatun ba'daha fawqa ba'd wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. To da haka Allah subhanahu wataala yakan kwatanta kafirci da duhu, yakan kamanta kuma musulunci da haske. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Kamar yadda ya ce wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Da haka dai shi musulunci shine haske, kafirci kuma shine duhu. To da haka shi munafiki lokacin da yake cikin kafircinsa yana cikin duhu, duhu kan duhu, sai Allah ya zo masa da haske, hasken shine musulunci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falamma adaa'at ma haulahu, yayin da hasken ya haska masa gefensa, Yayin da musulunci ya zo ya wayar masa da kai, ya nuna masa matsayin ɗan adam da matsayin Ubangiji, ya nuna masa haƙƙin ɗan adam da haƙƙin Ubangiji, ya nuna masa haƙƙoƙin zamantakewa da yadda zai yi rayuwa ta aminci, ta lami lafiya. Kaga an wayan masa da kai, an haskaka masa gabansa da bayansa, damansa da hagunsa. To kuma sai bijire ya kangare wa Allah. A madadin ya ci gaba da tafiya akan wannan haske, sai baya da baya ya koma kafirci. Shine Allah ya ce falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da hasken nan ya haskaka masa gefensa, to kuma sai ya butulce. Zahaballahu bi nurihim, sai kuma Allah ya tafi da haskensa. Wa tarakahum fi dhulumatin, sai ya sake barin su a cikin duffan da suke a ciki a da, shine kafirci. La yubsiruna, ko gaban su ba sa gani. Da haka shi in kana so ka tabbatar da waye ta leko ta koma, shine wa? Munafiki. Ba wanda ya ga samu ya ga rashi ya ga ta leko ta koma kamar munafiki. Ga shiriya ta zo masa amma ya ƙi karɓa, Allah ya tafi da kayansa. Ga gabansa ya fara gani, musulunci ya haskaka masa inda zai ɗau ƙafa sai ya ɗora, amma ya butulce, sai Allah ya tafi da hasken, sai ya sake barinsa a cikin duhu. Da haka tsantsar asara da taɓewa babu ya ta munafiki. Ya ga samu ya ga rashi, ya ga asara, ya ga riba kuma ya ga asara. To da yake a nan Allah yana magana ne da jam'i, ba yana magana ne da mutum ɗaya ba, yana magana ne da sifa. Da haka ko da lafazin mufradi ya bayyana, ma'anarsa shine jam'i. Farkon ayar ya ce masaluhum, misalin su, suwa? Yana nufin munafikai, domin a baya ana magana ne akan gungun munafikai. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum, kaga suna da yawa, bi mu'minin, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una ko yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim. Kaga duk jam'i ne. To shi yasa a nan sai Allah ya ce masaluhum, misalin su dai munafikai. Malamai suka ce wannan yana nuna munafikai suna da yawa, kuma sifofin munafircin ma suna da yawa, kamar yadda mun faɗi wasu daga cikinsu a cikin hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa alamomin munafurci uku ne, a wani wajen ya ce huɗu ne. To sannan kuma Qur'ani ya ci gaba da zaƙulo waɗansu ɗaiɗaiku. Wani zaka ga cikin sifofin munafurcin biyu ya haɗa, wani uku ya haɗa, wani ma ya haɗa huɗun, wani kuma yana da ɗaya, wani ma ɗaya bata riga ta gama kama jikinsa ba, wani lokaci yayi ne, wani lokaci ya daina. To da haka sifofin munafurci suna da yawa, su ma munafukan suna da yawa, gwargwadon yadda kowa ya ɗibi kasansa, gwargwadon yadda yake amsa sunan munafiki ko kuma sifar munafurcin take aiki a kansa. Da haka Allah madaukakin sarki ya ce masaluhum. To a cikin magana sai kuma aka koma sigar jam'i, aka yi abin da ake kira da iltifati, canja salon zance. Ubangiji madaukakin sarki sai ce kamathalil ladhi istawqada. Kaga allazi istawqada ai guda ɗaya ne. To amma a nan ba mutum ake nufi ba, sifa ake nufi. To ita sifa ko da ta zo da lafazi na mufrad tana nufin jam'i. Yanzu idan ka zo ka ce ɓarawo, kana nufin mutum ɗaya? Lafazin ne mutum ɗaya, amma sifa ce ka faɗa, riga ce mara wuya, kowa ya sa ta yi mai daidai. Ɓarawo sifa ce, mutum da yawa suna iya sifantuwa da sifar. To kaga in suka sifantu da sifar suna da yawa, in kiransu za ka yi a nan ne sun zama ɓarayi, amma kowa daga cikinsu ɗaiɗaikunsu sunansa me? Ɓarawo, ko sifarsa ɓarawo. Da haka Allah maɗaukin sarki a nan yana magana ne akan sifa, ba yana magana ba ne akan zatin mutum shi kaɗai. Da haka in sifa ce, ko ka kawo ta jam'i ko ka kawo ta mufrad, sifa ce tasduqu alal mufradi wa tasduqu alal jam'. Ubangiji ya ce falamma adaa'at ma haulahu, kaga nan ma sai amfani da lamirin mufradi. To Allah madaukakin sarki a ƙarshe sai sake komawa kan sifa, ya sake komawa kan jam'i kamar yadda ya fara da shi. Mala ya ce fa absara, ya ga abin da ke gabansa, wastadfa'a, ya ji ɗumi, wa amana, ya samu kwanciyar hankali. An gane ko? To amma tare da haka kuma sai ya butulcewa Allah. Zahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafi da hasken, ai atfa'ahu, ya buce hasken. An gane ko? Da haka mala yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya bar munafukai suna cikin ɗimuwa bayan da ya ba su haske na imani, sakamakon sun butulce masa, sun ƙi masa godiya da shi. Da haka fanuruhul maqsudu bil iqadi, da haka haske shi ake nufi da an dosano. Fa baqaw fi zulmatin wa khawfin, bayan tafiyar hasken sai suka wanzu cikin duhu da kuma tsoro.
Wa baradin, da kuma cikin tsananin haske, a tsananin sanyi. Malai ce walam yaqul, Allah bai ce ba bi dawihim, ya tafi da hasken su, sai ce ya tafi bi nurihim, wanda shi haske iri biyu ne: akwai hasken da ake kira da daw'u, akwai hasken da ake kira da nuru. Me yasa a nan Allah sai ya amfani da nuru, bai yi amfani da daw'u ba? Hasken rana haske ne mai zafi, shi haske mai zafi ba a ce da shi nuru, sai dai a ce da shi daw'u. Hasken wata haske ne amma mai sanyi, shi yasa in ka kwanta a ƙarƙashin farin wata zaka iya yin mura saboda tasirin sanyi da yake ƙarƙashin hasken farin wata. To shi irin wannan haske mai sanyi shi kuma ba a ce da shi daw'u, sai dai a ce da shi nuru. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah ya sanya rana tana da haske amma mai zafi, shi yasa mutumin da yake yawo a ƙarƙashin zafin rana zaka ga yana gumi saboda tasirin zafin hasken rana. Kamar yadda mutumin da yake kwance a ƙarƙashin hasken farin wata shi kuma zaka ga ya kamu da mura saboda tasirin sanyin hasken wata. To me yasa a nan sai Allah ya amfani da sanyi mai sanyi, a haske mai sanyi, bai yi amfani da haske mai ɗumi ba? A madadin ya ce falamma adaa'at ma haulahu dhahaba Allahu bi daw'ihim, kaga ai daw'u ya fara magana akai, yayin da hasken mai ɗumi ya haskaka gefen su, wanda shine haske irin na wuta, sai Allah ya ce dhahaba Allahu bi daw'ihim, amma bai ce haka ba, sai ce dhahaba Allahu bi nurihim. An fara da maganar haske mai zafi, an ƙare da maganar haske mai sanyi. Me hikima a cikin wannan? Shine mala yake so ya mana bayani a nan. Yace kai la yuzannu, dan kada mai zato yayi zaton ibqa ma yusamma nuran, wanzuwar abin da ake iya kira da suna nuru, haske mai sanyi. Idh daw'u, domin shi haske mai ɗumi, ablagu minan nuri, ya fi tasiri ta fuskar haske sama da haske mai sanyi. Yanzu da hasken rana da hasken wata, wanne ya fi? Hasken rana ya fi. Abin nufi ya fi haske. Shi yasa za ka ga da daddare ko ana hasken farin wata akwai abin da ba za ka iya ganinsa ba, saboda tasirin hasken wata bai kai ba tasirin hasken rana. Amma da rana ko ana hazo wani abin kana ganinsa saboda ƙarfin hasken rana. To hikimar shine idan da Allah ya ce ya tafi da hasken su mai sanyi, ma'ana haske irin na wata kenan ko? A kai da ya ce ya tafi da hasken su kai mai ɗumi, haske irin na rana, to wani zai yi tsammanin kenan ya ban musu haske mai sanyi irin na wata, domin daman shi bai kai na ranar ba. Yanzu kamar kai ne ka ce na ƙwace masa ₦10 ko na karɓi ₦10 a hannunsa, wani zai yi tsammanin to da ka karɓi ₦10 ka bar masa 5. An gane ko? Amma da ka ce na ƙwace masa ₦5, to an san baka bar masa 10 ba. Shi duk lokacin da aka ɗauke na ƙasa to na sama ya tafi, amma lokacin da aka ɗauki na sama zai iya yiwa na ƙasa ya yi me? Ya yi saura. Da Allah ya ce na tafi musu da hasken su babban, to wani zai yi tsammanin an bar musu ƙaramin, amma sai ya ce na tafi musu da ƙaramin haske, kaga duk mai sauraro ya san babban ma ya tafi. A madadin falamma adaa'at ma haulahu dhahaba Allahu bi daw'ihim, sai aka ce bi nurihim. Nurihim ƙaramin haske ne, amma daw'u fa babban haske ne. To tunda an tafi da ƙarami, babban ma fa ya tafi. Ma'ana dai munafikai Allah ya musu zigidir, ya musu tumbur, da ya tashi ƙwace arzikinsa daga hannunsu da imani daga hannunsu bai bar musu komai ba. To wannan kuma yana daga cikin illar da munafurci yake jawowa. Idan Allah ya tashi yin wance kali da kai sakamakon ɗabi'ar munafurci, fata-fata yake maka, ba shi ba kai, yanke dukkan wata alaƙa yake da kai. Kyamatar da Allah yake wa munafukai ko kafirai baya wa irin wannan. Shi yasa da Allah zai faɗi narkon munafukai sai ya ce su suna can ƙarƙashin wutar jahannama, amma kafirai Allah bai ce suna ƙarƙashin wutar jahannama ba. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari walan tajida lahum nasira. Lalle munafukai suna can ƙarƙashin daban wuta, kuma ba wanda ya isa ya taimake su, ba wanda ya isa ya cece su. Amma kafirai ba inda Allah ya ce innal kafirina fi darkil asfali, a'a. Abinda wannan yake nuna maka irin kyamar da Allah yake wa munafurci da irin kyamar da Allah yake wa munafukai. An gane ko? To da haka mala ya ce wannan ita ce hikima. Mala ya ce fa innal gharada, domin manufar izhabun nuri anhum bil kulliya, shine tafiyar musu da hasken kwata kwata baki ɗayansa. Mala ya ce wa jama'ad damir, Ubangiji yayi jam'in lamiri a ƙarshen aya mura'atan li ma'anar lazi, dan kula da ma'anar kalmar allazi wacce ta yi daidai da kalmar man, tana iya zuwa da ma'anar mutum ɗaya kuma tana iya zuwa da ma'anar da yawa. Allah ya ce wa tarakahum, Ubangiji ya ƙyale su fi zulumatin, cikin dufai, ana nufin cikin kafirci da dangoginsa, la yubsiruna, ba sa ganin ma haulahum, abin da ke hannunsu, mutahayyirina anit tariqi, suna ɗimuwa gaburan tafarki madaidaici, khaifina, suna cikin tsoro. Fakadhalika haula'i, to haka nan halin waɗannan mutane, amanu bi izhari kalimatil imani, waɗanda suka yi imani a matakin farko ta hanyar furta kalmar imani. Da haka fa idza matu, idan suka mutu, ja'ahumul khawf wal azabu, tsoro da azaba duk za su zo su dabaibaye su. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce me?
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Allah ya ce summun, su munafikai summun kurame ne. Lafazin summun jam'i ne na al'asam. Idan aka ce al'asammu, kurma guda ɗaya. To amma idan kurame da yawa ne sai ka ce summun, ai hum summun, su ɗin kurame ne. Mana halin munafiki kamar halin kurma ne ta fuskar rashin jin magana. Munafiki kai ta gaya masa magana amma ba zai ji ba, kamar yadda za ka yi ta gaya wa kurma magana ba zai ji ba, in dai ba magana irin ta kurame kai masa ba. A nan ba Allah yana aibata kurma ba ne, shi kurma bai da aibi domin halitta ce ta Allah. Amma Allah yana aibata munafukai ne saboda suna da ɗabi'a irin ta kurame wadda su suka ƙirƙirar wa kansu da gangan. Domin shi kurma ba sansa ne ya zama kurma ba, amma shi ko munafiki ba sansa ne yasa ya mai da kansa munafiki, sansa ne yasa aka gaya masa gaskiya ya ƙi ya ɗauka, sansa ne yasa aka nuna masa ga shiriya ya ƙi ya aiki da ita. To kaga duk mutumin da yawa kansa da kansa kasassaɓa, ga daidai ya ƙi ya bi, dan an aibata shi ba laifi ba ne ba, domin shi ya jawo kansa da kansa aibi. Da haka nan mu lura da kyau, ba wai Allah yana aibata kurumtaka ba ne, a'a, Allah yana aibata mai halayya kurma ne da gangan. Kamar yadda Allah ya ce da su makafi, ba dan yana aibata makafi ba, sai dan yana aibata masu makantar gangan. A nuna maka gaskiya ka kibi, sai kuma ka shiga bala'i ka zo kai kuka, ba wanda za ka yi wa kuka, kai ka jawo kanka. Shi yasa Allah ya ce fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi suduri. Ba aibi ba ne makantar idon dina, aibi shine makancewar zuciya. Makancewar zuciya shine kin ɗaukar wa'azi, kin jin fada, kin bin gaskiya, kin bin shari'a. To wannan shine makantar zuci, to wannan shine abin aibatawa, amma ba makantar ido ba. To da haka Allah ya ce summun. Kalmar summun, kamar yadda malamai suka faɗa, sifa ce mausufin an shafe ta, ko khabar ne mubtadan an shafe shi, ana kaddara shi ai hum summun, su ɗin kuma har ila yau aibi ya daɗa haifar aibi, shine kurame ne, ma'ana suna da ɗabi'a irin ta kurumtaka, shine rashin jin magana. Bukumun kuma su bebaye ne. Shi ma kalmar bukumun jam'i ne na abakam. Abakam shine bebe guda ɗaya, amma in bebaye suna da yawa to su ne bukumun. Da haka hum kuma su dai bukumun bebaye ne. Abin nufi ba sa fahimtar zance sai ana yi musu nuna da hannu, kuma ko da an yi nunan da hannu ba za su fahimta ba. Saɓanin bebe wanda shi baya fahimtar magana sai kai masa nuna da hannu, kuma in ka nuna masa shi sai ya fahimta. Amma shi munafiki ya ari ɗabi'a ta bebantaka, magana kaɗai ta baki ba ta isarsa, sai an masa nuni da hannu, kai ko an yi nuni da hannun ma kuma baya ɗaukar izina, saboda ya riga ya jefa kansa cikin bala'i. Allah ya ɗebe masa albarka ta ji, ya ɗebe masa albarka ta gani, ga idan amma baya gani, ga kunnen amma baya ji. Da haka mala ya ce fala yaqulunahu, ba sa faɗar gaskiya da baki kuma ba sa jin ta da kunne. Ma'ana shi munafiki kullum ba za ka ji alheri daga bakinsa ba, kullum sai sharri. Wannan yana daga cikin ɗabi'u na munafurci. Shi yasa addinin musulunci ya koyar da mu faɗa alheri. In mun san ba alheri za mu faɗa ba, gwanda mu ja bakin mu mai shiru. Domin in ka lizumci faɗar sharri to ka sifanta kanka da sifar munafurci. Kullum kai ba a jin alheri tare da kai, an gane ko? Kullum kai game da mutane sai suka, sai maganar banza, sai ɓatanci, sai kushe, sai hasada. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Ba yadda za a yi mutane duk su zama mutanen banza. In ka ji mutum kowa a wajensa mutumin banza ne, to ba mutane ne mutanen banzan ba, shine mutumin banza. Masu hikima suka ce wa man yaku zafa min marrin maridin yajid murran bihi ma az-zulala. Duk mutumin da bakinsa ya lalace ya gurɓace irin bakin mara lafiya, to ko mun daɗin ruwa in aka sa masa shi ɗaci zai ji.
Da haka mutum yana da ɗabi'ar munafurci, shi duk a wajensa mutane ba mutanen kirki ba ne, kowa yana da abin faɗa game da shi na aibi. To a nan ba mutane ne suke da aibin ba, waye mai aibi? Shi. Ba halayyar mutane ce matsalar ba, gurɓacewar zuciyarsa ce yasa yake ganin kowa ba mutumin kirki ba. Kuma daman duk lokacin da ka zama mutumin banza, to ma'aunin da zaka rinka auna mutane da shi ma'auni ne na banzantaka, sai ka rinka yi wa kowa kallon irin ka. Shi yasa nakan faɗa nakan nanata, ku kula da kyau a rayuwa, mutanen kirki an fi cutar su. Saboda me? Saboda su suna auna sauran mutane ne da kansu. Duk mutumin da yake mutumin kirki, da ka zo ka ce masa Allah annabi sai ya yadda. To in mutumin banza ne kai sai ka cuce shi. Amma mutumin banza yana da wahala a cuce shi. Saboda me? Saboda shi ya san dukkan wata kwanar cuta, duk yadda ka zo masa da ita ya sani. Da haka in za ka sauke Attaura da Linjila da Zabura wajen magiya, shi ba zai yadda ba, saboda shi yana ganin za a iya yin duk wannan kuma a yi ƙarya, za a iya yin duk wannan kuma a yaudara, za a iya yin duk wannan kuma a yi cuta, don shi yana yi. Wannan ita ce ka'idar rayuwa. Macuci yana da wahala a cuce shi, amma mutumin kirki yana da sauƙin a cuce shi, saboda kowa yana auna mutane ne da kansa. Mutumin banza yana wa kowa kallon na banza ne, mutumin kirki yana wa kowa kallon mutumin kirki ne, sai dai abin da ya bayyana gare shi. To da haka wannan yana daga cikin ɗabi'un munafukai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce suna da ido amma ba sa ji da shi, suna da gani amma ba sa, suna da baki amma ba na faɗa alheri ba, sai dai na faɗa aibi da muzantawa mutane. Malai ce umyun, to sannan Allah ya ce kuma makafi ne. Kalmar umyun shi ma jam'i ne na al'a'ama, a'ama makaho ɗaya. In makafi da yawa ne sai a ce umyun, ai hum umyun, su ɗin makafi ne. Abin nufi ga ido amma ba na ganin alheri ba, ga idan amma ba na ganin tafarkin shari'a ba. Malai ce an tariqil huda fala yarawnahu, sun makancewa tafarkin shari'a dan haka ba sa ganin ta. Duk yadda zaka nuna wa makaho makanta irin ta munafurci ga gaskiya ga daidai, ba zai ganta ba. Ubangiji ya ce fahum, dan haka su la yarji'una, ba sa dawowa ga buran bata. Yadda suka sa gaba suna bin batan nan ba za su taba jin kira ba, domin wanda ya nisa baya jin kira. To a nan ma malamai suka ce Allah yana magana ne akan wani nau'i na munafukai. Shine Ibnu Kasir ya ce su ne wanda munafurcin su ya zame musu kuduri, ya zame musu nifaqul i'tiqadi. Idan munafiki ya riga ya katutu akan munafurci, to shine duk waɗannan sifofin da muka faɗa haka zaka gan shi da su, kuma ba zai taɓa daina su ba. Kamar yadda kafiri in kafircinsa ya masa katutu, to shine yake kan sifa irin wacce muka ambata a baya, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Amma idan kafircinsa bai kura maleji ba, to in kai masa nasiha inda rabon shari'a sai kaga ya dawo. In munafurcinsa bai yi masa katutu ba, to shine in kai masa nasiha inda rabon shari'a sai kaga ya dawo. Ana samun irin wannan. Amma idan mutum ya riga ya kamu, to fa sai dai kai haƙuri da shi. Shine irin wanda Allah ya faɗa game da kafirai, kuma shi yake nufi a nan game da munafukai. Sau da dama zaka ga wani kafirin in ya ji wa'azi sai ya tuba, to kafircinsa bai kai irin wancan ba. Sau da dama zaka ga wani munafikin in ya ji wa'azi sai ya tuba, to munafircinsa bai kai irin wancan ba. Amma kafiri da munafikin da kafircinsu da munafircinsu ya wuce iri, ya wuce gona da iri, to fa sai dai ai haƙuri da su. Shine Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Kalla tabbas, bal haƙiƙa, rana ala qulubihim, ya riga yayi katutu akan zukatansu, ya dankare, ma kanu yaksibuna, abin da suke aikatawa na kafirci da munafurci ba za su taɓa dainawa ba. Kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Shi yasa ma su in suka mutu a haka, su da ganin Allah sai dai labari. Ubangiji ba zai taɓa ba su damar su gan shi ba. To in ku Allah bai baka damar ka gan shi ba, abin nufi ba za ka shiga aljanna ba, domin ba wanda zai shiga aljanna sai ya ga Allah. To in Allah ya ce ba za ka ganni ba, yana nufin ba zai maka lamunin da za ka wuce ka je ka shiga aljanna ba. To kaga duk wanda munafurcinsa ya kai haka, kafircinsa ya kai haka, to ya zama annifaqul i'tiqadi ko al-kufru al-i'tiqadi al-mukhriju anil milla. Da haka Ubangiji ya ce fahum la yarji'un. Sai Allah ya ce me?
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
To daman yana daga cikin tsari na Alƙur'ani buga misalai.
Larabawa suka ce bil misal yattadhihu al maqal, ta hanyar buga misali komai yake fitowa fili a fahimce shi. Ko kuma bil misal yafhamul himar, duk daƙiƙancin mutum ko kwakwalwarsa ta kai irin ta jaki, in dai za a buga masa misali zai gane. Da ka buga misali yana daga cikin hanyoyin koyarwa na ƙolin ƙoli wanda masana suke amfani da su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya riƙe hanyar buga misali. Wa darabna lakumul amsala wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. To da haka Allah yana buga misali. Misali yana daga cikin best of the teaching method, hanyoyi na koyarwa waɗanda suka fi kowanne ta fuskar ƙwarewa da fito da abu fili. To kaga nan Allah ya fara buga mana misali, ya buga a farko kuma zai sake maimaita na biyu. Misali na farko daban, na biyun da za mu karanta yanzu shi ma daban, amma duk abin da ake buga misalin a kansa fa ƙwaya ɗaya ne. Halin munafurci ne da ɗabi'ar munafukai, dan a nuna maka munafurci ba ɗaya ba ne, kuma hanyoyin da munafukai suke amfani da shi iri daban-daban ne, kuma kamannin daban-daban ne. To shine Allah ya sake cewa auka sayyibin, ko kuma ka ce kamar mamakon ruwan sama ne. Lafazin as-sayyib ana nufin ruwan sama mai zuba kamar da bakin ƙwarya. An gane ko? Ruwan sama in yana zuba da yawa kamar da bakin ƙwarya, a larabci yana da suna biyu, ko ka ce da shi wabil, ko ka ce da shi as-sayyib. A cikin suratul baqara Allah ya ce auka sayyibin, a gaba can sai ya ce fa in lam yusibha wabilun fatal. Wabilun da sayyibun duk ma'anarsu ɗaya. Shi yasa ma wani lokaci larabawa sukan iya haɗe kalmomin guda biyu duk su faɗe su. Kamar kai ne ka ce ruwan sama yana zuba ko mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Kalmar mamako tana nufin yawa, kamar da bakin ƙwarya ma tana nufin me? Yawa. Duk dai sifa ce ta me? Ruwa na sama wanda yake zuba. To shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya ji kansa da rahama, yayi littafi mai suna Alwabilu Sayyib min al-Kalimi Tayyib. Yace alwabilu as-sayyibu, alwabilu ruwa mai zuba kamar da bakin ƙwarya, as-sayyibu mamako, min al-kalimi tayyib na daga kalmomi masu daɗi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne ya tara hadisai na addu'o'i da makamantansu. To da ka dai Allah ya ce shi halin munafiki ka sayyibin, kamar ka ce ruwan sama ne mai zuba kamar da bakin ƙwarya, minas sama'i, wanda yake sauka daga sama. Fihi, a cikin ruwan akwai zulumatin, duffai, an gane ko? Wa ra'adin, da kuma aradu, tsawa kenan, sa'iqa, wa barqin, kuma akwai walƙiya. Ruwan sama ya haɗa dukkanin waɗannan sifofi da ake faɗa. Shi ruwa a ɗabi'arsa yana da me? Duhu. Duk da kana ganin ruwa fari ne, amma a ɗabi'ar ruwa yana da me? Duhu. Ba ka sanin ruwa yana da duhu sai ka danna kanka a cikin bokiti, ka buɗe ido ka gani, za ka ga gabanka, idan ma zai buɗu. Ya ƙarshen duhu kenan, duhu ya kai ko idan ka baka iya buɗewa. Kuma haka nan yanzu da za ka hau teku, ba gida gaba ba gida baya, a nan ne za ka tabbatar da ruwa yana da sifa ta duhu. To da ka Allah subhanahu wataala ya ce kamar ruwa ne mai zuba kamar da bakin ƙwarya daga sama, a cikinsa akwai duhu, sannan a cikinsa akwai aradu. Ra'ad shine abin da Bahaushe yake cewa aradu, shine a Qur'ani ma akwai suratul ra'adi, sura aradu. Shi ra'adu ɗin ɗayan biyu ne, akwai mala'ika na musamman sunansa ra'adu, an gane ko? Wa yusabbihu ra'adu bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Shi mala'ika ra'adu, mala'ika aradu, wanda Bahaushe yake cewa aradu, yana daga cikin mala'ikun da suke kula da ruwan sama. Shi aikinsa kawai shine dukan hadari, ya kaɗa hadarin zuwa inda za a yi ruwa. To lokacin da yake dukan hadarin, yana kaɗa hadarin zuwa inda za a yi ruwa, bulalar da take hannunsa in ta haɗu da hadarin, ita ce ita kuma take ba da walƙiya, sai ka ga tartsatsin wuta ya fita tarts. Wannan tartsatsin wutar bulalar mala'ika ce da yake dukan hadari da ita. Shi mala'ikan sunansa ra'ad, sannan yana dukan hadari, hadarin in ya haɗu da bulalarsa wajen duka sai ya ba da walƙiya. Sannan a lokaci guda bayan ya yi dukan kuma yana haɗa da tsawa ta baki, yana dukan hadarin kuma yana masa tsawa, yi waje kaza. To wannan tsawar ita take ba da wannan rugugin da ake ji, rugugugugu, shine Bahaushe yake cewa aradu.
A dunkule ne, mala'ika ra'adu ne yake aikin dukan hadari tare da yi masa tsawa, sai ake samun sautin tsawa. To shine Allah ya ce wa ra'adun, kuma a cikin hadari akwai ra'adu, tsawa. Ma'ana dai dukkan dangin abin tsoro ya tabbata, domin ruwa shi kadai abin tsoro ne, musamman na sama. Shi yasa za ku ga masu hankali, ba fa wawaye ba.
Na ba da lada.
Yara in hadari ya taso me suke yi? Murna da wasa. To saboda ba su da hankali ne. Amma duk mai hankali in hadari ya taso ba dariya ya kamata yi ba, shiga taitayinsa ya kamata yi, yayi addu'a Allah ya sa hadarin nan ya wanye lafiya. Nana Aisha ta ce duk lokacin da hadari ya taso sai in ga hankalin Annabi ya tashi, ya kasa zaune a waje ɗaya, ya shiga gida ya fita, ya shiga gida ya fita. Sai nake tambaye sa nace me yasa sauran mutane idan ana hadari hankalinsu kwanciya yake yi, murna suke yi, mai tara kwano ya tara, mai shirin wanka ya yi, mai kaza ya yi? Sai Annabi ya ce a'a Aisha, rashin sani yasa suke haka. Domin Allah ya taɓa halakar da wasu mutane da hadari. Lokacin da hadarin ya taso sai suka yi ta murna, ga ruwa nan, ashe ba su san bala'i ne Allah ya tarkato shi ba a cikin hadarin. Rihun fiha azabun alim, iska ce mai wuta Allah ya turo ta ta zo ta kona su. Su ne mutanen Annabi Hudu. Falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim. Hadari Allah ya musu suka ɗauka ruwa ne, ashe iska ce da wuta Allah ya taro ta ya zo ya ƙona su da ita. Da haka na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da na ga hadari tunanina yakan koma zuwa ga waɗancan mutanen, ina tsoron kada ya zama hadarin bala'i ne, ba zan samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba sai na ga ya fara zubar da ruwa, to sai hankali na ya kwanta in tabbatar da cewa hadari ne na ruwa, ba hadari ba ne na wuta ko na guguwa azaba. To da haka dai Allah subhanahu wataala a nan yana so ya nuna mana tsananin yanayin tsoro wanda dukkan ɗan adam ka iya samun kansa a ciki. A ce ga hadari an yi baƙin kirin, hadarin da ko hannunka ba ka iya gani, ga ruwa ya fara sauka irin mara ƙaƙƙauta wannan, sannan ga shi ɗauke da iska, sannan ga bugawar tsawa, sannan ga abin nan, ga walƙiya. To nan dukkan wani abin tsoro ya gama haɗuwa. To kariya ko ka kwatanta ko ka suranta ga wani mutum a cikin irin wannan yanayi a dokar daji, ga baki, yana buƙatar taimako ba, yana buƙatar idan ya samu wannan taimakon, ya samu wannan agajin, me ya kamata yi? Ya gode wa Allah kuma ya riko da wannan abin hannu bibbiyu, domin ya samu tsira ne. Dan in bai samu wannan ba, in yana cikin wancan yanayi, to fa halaka ce a kowane lokaci za ta iya cin masa. To wannan shine halin da munafiki yake ciki, halin da kafiri yake ciki. Suna cikin mawuyacin yanayi mafi haɗari da mafi tsoron hali, sai musulunci ya zo. Musulunci shine kaman mataimaki mai agaji, amma kuma sai suka yi wannan mataimakin da mai agajin rikon sakai na kashi. Da haka Allah ya ce auka sayyibin fihi auka sayyibin min samai fihi zulumatun wa ra'dun wa barqun. Ubangiji ya ce yaj'aluna asabi'ahum, saboda tsananin bugawar tsawa ta aradu har suna sa hannuwansu su toshe kunnuwansu. Kalmar yaj'aluna suna sanyawa ya nuna suna da yawa. Asabi'ahum yan yatsunsu, su ma yan yatsun sai aka kawo su jam'i domin wanda yake sa dan yatsan shi ma ba ɗaya ba ne ba. An gane ko? Malamai suka ce domin yan yatsu da yawa ba sa shiga kunne ɗaya, in ma sun shiga ba za su yi abin da ake so ba. A al'adar ɗan adam in baya so ya ji zance ko yana so ya toshe kunnensa yakan yi amfani da me? Ɗan yatsa. In ɗan yatsa ɗaya da ɗaya kasa to shine yake iya shiga kunne, kuma shi yake iya toshe inda za ka ji magana sai ya zama baka ji. To amma idan aka ce suna sanyawa, to yana nufin kowa daga cikinsu yana sanyawa, ba wai mutum ɗaya yana sanyawa ba, domin in mutum ɗaya ne to ƴan yatsunsa ba za su shiga ma kunnensa ba, ballantana su toshe masa ya zama baya ji. Kamar yadda Annabi Nuhu ne ya faɗa wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Da haka ana nufin ja'ala kullu wahidin minhuma isba'ahu, kowanne daga cikinsu sai ya sa ɗan yatsansa a kunnensa don gudun kada ya ji kururuwa ta aradu, don kar ta kurumtar da kunnensa. Ma'ana tsoron ya kai har idan tsawar tana bugawa toshe kunne suke, domin in ba haka ba kunnuwansu na iya samun matsala.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce minas sawa'iqi, saboda tsananin bugawar tsawa, hadaral mauti, da kuma tsoron mutuwa. Malai ce wahiya sahihatun shadida, sayhatun shadida, tsawar da ake nufi shine kururuwa mai tsanani, li'alla yasummuha, domin kada ta toshe musu kunnuwa. Hazar al-mauti aw khawfa sama'iha, suna jin tsoron in suka ci gaba da barin kunnuwansu a buɗe suna jin ta, to tana iya kurumta musu kunnuwa ko kuma ma ta kai su ga halaka. To sai malai ce kazalika haula'i, irin haka ne halin wa'ancan munafukai da kafirai, idza nazala alqur'anu, in qur'ani ya sauka. Shi qur'ani Ubangiji yakan kwatanta saukarsa da saukar ruwan sama, domin yadda ka san ruwan sama sai da shi gangar jikin ɗan adam za ta rayu, domin sai ruwan sama ya sauka sannan ne za a samu damar yin shuka ko ai noma, sannan za a samu abinci, sannan da wannan abincin ne za a ci jiki kuma ya yi mai ya rayu. To haka wahayin Allah na Ƙur'ani shi kuma sai da shi rai yake rayuwa. In ruwan sama bai sauka ba jiki mutuwa zai, to in wahayi ma bai sauka ba rai mai zuciya mutuwa za ta yi. To shi yasa ruwan sama daga sama yake zuwa, wahayi ma daga sama yake zuwa. Sau da dama sai Allah yakan kwatanta su. Shi yasa wahayi akan yi amfani da kalmar nazala, ruwa ma akan yi amfani da kalmar nazala wajen saukarsa, saboda dukkaninsu suna da kamanceceniya ta fuskokin nan da muka ambata. Fuskar dukkansu daga sama suke, fuskar kowannensu sai ya sauka wani sashi na ɗan adam yake rayuwa. An gane ko? To da haka yadda wahayi yake sauka daga sama haka ruwa yake sauka daga sama. Yadda sai ruwa ya sauka daga sama jiki zai samu abincin da zai ci ya rayu, to haka nan sai wahayi ya sauka daga sama rai shi kuma zai samu abincin da zai ci ya rayu. To shine malai ce kazalika halu haula idza nazala alqur'anu, haka halin wa'ancan mutane yake su munafikai, in qur'ani ya sauka a madadin su natsu sai su firgice. Wa fihi dhikrul kufri, malai ce a cikin nan akwai ambatan kafirci, almushabbahu bidhulumati, wanda shi aka kamanta da dufai, fihi zulumatun da aka ce zulumatun din ana nufin kufur. Wal wa'idu alaihi, sannan akwai narko da Allah ya tanada ga wanda ya aikata kafirci, almushabbahu bir ra'd, wanda narkon a nan shi aka kamanta da tsawa. Wal hujaji albayyina, da kuma hujjoji bayyanannu, almushabbahati bil barqi, wanda su kuma su aka kwatanta da walqiya. Ma'ana idan muka kalli wannan tashbihi, kamanceceniya da Allah ya buga misali a nan, shine irin abin da Larabawa suke kira da a ilimin balaga at-tashbihu tamthili, buga misali da abubuwa masu yawa ga abubuwa masu yawa amma a dunkule. Yanzu idan zaka ware wannan misalin dalla dalla zaka ga abubuwa ne da yawa. Ruwan sama da Allah ya buga misali da shi ya ce auka sayibin, a nan yana nufin wahayin Qur'ani. An kamanta Qur'ani da ruwan sama saboda suna sauka dukansu daga sama, kuma suna sauka don su rayar da na ƙasa. To sannan fihi zulumatun, an ce a cikin ruwan sama akwai dufai. Dufai a nan da ake nufi kafirci da dangoginsa, shi yasa aka kamanta shi da duhu kuma aka yi masa jam'i. To sannan kafirci sakamakon mai yin sa azaba ce, to ita azabar sai aka kamanta ta da ra'ad, tsawa. An gane ko? To sannan shi kuma Ƙur'ani yana sauka da hujjoji, hujjojin Ƙur'ani kuma a fili suke, ba su da ɓoyuwa. In kaga an faɗi hujja a Ƙur'ani baka gane ta ba, ba matsalar daga Ƙur'anin bace, daga ƙwaƙwalwarka ce, kai ne ka daƙiƙance. To ita kuma hujjar Ƙur'ani saboda fitowar ta fili sai Allah ya kwatanta ta da walƙiya, kamar yadda walƙiya a cikin duhun dare a yayin saukar ruwan sama ba a bace wacce take ɓoyayya ba, a fili take. To kaga a nan an yi tashbihi at-tamthili, an ɗauko abubuwa daban-daban mabambanta ta fuskoki mabambanta, an kamanta wasu abubuwan daban-daban mabambanta ta fuskoki mabambanta. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana musulunci ta fuskar kamanceceniya, ko Qur'ani ta fuskar kamanceceniya yayi kama da ruwan sama, kafirci ta fuskar kamanceceniya yayi kama da dufai, azaba ta kafiri ta yi kama da tsawa, hujjoji na addinin musulunci sun yi kama da me? Walƙiya. Da shine malai yake cewa a nan abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya isar mana kenan. Malai ce yasudduna adhanahum li'alla yasma'uhu, kuma kafirai duk da haka suna toshe kunnuwansu dan kada su ji Qur'ani. Ba wai ana nufin wancan wanda yake cikin ruwan sama yana toshe kunnensa dan kada ya ji tsawa ba, ko da shi ma ɗin hakan ne, to amma a nan ba da shi ake ba. Irin yadda idan tsawa tana bugawa mutum yakan toshe kunne in baya so ya ji, to haka kafiri da munafiki in ana ruwan ayoyin Alkur'ani baya so ya ji sai ya toshe kunne.
Irin yadda mutanen Annabi Nuhu suka yi masa lokacin da yake musu wa'azi, irin yadda kafiran Makka suka gaya wa mabiyansu: la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibuna. Kada ku rinka sauraron Qur'ani in ana karantawa, ku rinka wargi, ku toshe kunnuwanku, domin ta haka ne za ku yi nasara. Amir ibn Tufail ad-Dausi, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Yaman, ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya fara wa'azi, yana bin duk inda ya san mutane suna taruwa, kasuwanni, yana musu wa'azi, yana kiransu zuwa ga musulunci. Daga cikin irin wajajen da Annabi yake zuwa akwai taron aikin hajji. Irin lokacin maguzanci, su ma jahiliya suna yin aikin hajji irin nasu. To Annabi yakan zo duk lokacin da aka zo aikin hajji, baki suka shigo Maka, sai ya zo yana yin wa'azi, mutane suna ji. To mutanen Makka sai suka gane in dai za a saurari Annabi to sai ya ja hankalin mutum, domin Allah ya bashi tasirin magana, sannan kuma hujjojin da yake da su sun fi dala da Gwauron Dutse kafuwa, ba sa turuwa. Da haka hanyar kawai da za a bi a raba mutane da shi shine a ce kar su ji shi. To da haka sai manyan Makka suka yi shawara, suka ce to yanzu tun da lokacin aikin hajji yayi, mu tattare kofofin da ake shigowa Makka, mu tafi da auduga, duk bakon da muka ga zai shigo mu ba shi auduga, mu ce ka toshe kunnenka, zaka ga wani mutum yana ta sumbatu, kar ka ma buɗe kunnenka ballantana ka ji, da ka ji shi zai raba ka da addinin iyaye da kakanni. Amir ibn Tufail Ad-Dausi ya ce ni ma sun min haka, zan shigo daga Yaman, suka bani auduga suka ce in toshe kunne na, sai ku da toshe kunnen. Yace nazo ina ta dawafi, naga Annabi yana magana yana motsa baki amma bana ji. Can dai sai wata zuciya ta ce min kai, wai kai Amir baka da hankali ne? Maganar ma yanzu sai an gaya maka wacce zaka ji da wacce ba zaka ji ba? In mahaukaci ne yayi magana ai zaka gane, kai kana da hankali. Kawai sai ce kai bari in cire wannan audugar in dan ji, in ya so daga baya na mayar. Ashe sanadiyar shiriyarsa kenan. Yana cire audugar ko sai maganar ta shiga, sai shiriyar ta shiga. To da haka shi kafiri yana daga cikin abin da ya ɗaukar wa kansa ko aka ɗaukar masa, haka shi munafiki yana daga cikin abin da ya ɗaukar wa kansa ko aka ɗaukar masa, shine kar ya ji gaskiya, saboda tasirin gaskiya yana iya tsorata shi, ya firgita shi, ya raba masa hankali. Ko da ya kafe akan barnarsa da kafircinsa, to amma zuciyarsa sai ta rinka rawa, anya ku abin da aka faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne? To wannan shine halin da munafukai suke, halin da kafirai suke, kamar halin wanda ya samu kansa a cikin halin tsoro, tsawa tana bugawa, yana toshe kunnensa wai tsoron kar ya mutu. Da haka Allah madaukakin sarki ce hadaral maut, suna yin hakan ne wai don tsoron mutuwa. Shi wancan yana yi don tsoron mutuwa, su kuma suna yi ne don tsoron wai kar su bar kafirci su dawo musulunci, dan kar su bar munafurci su komo kan aƙida ta imani ta gaskiya. Domin su a ganin su da sun bar kafirci sun dawo musulunci kamar kai ne ka mutu, sun gama yawo. Su a ganin su da sun daina munafurci sun yi riko da addini na gaskiya, to kamar kashin su ya bushe ne, kamar mai rai ne a ce ya mutu, maganarsa ta ƙare. Ubangiji madaukakin sarki ya ce hadar al-maut wallahu muhitun bil kafirina. Ubangiji madaukakin sarki kuwa muhitun ya kewaye sani da iko bil kafirina dangane da dukkan taki da taki dai na kafirai. Ma'ana duk wani shiri mummuna da shiri tanadi da kafirai da munafukai suke yi, Allah yana kallon su kuma yana zira musu ido kuma yana ɗaukan mataki irin wanda ya dace da su a duk lokacin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci ya riga ya ja, za mu tsaya a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.